Ilimi na ɗaya daga cikin abubuwan da ke ba wa ɗan adam ingantacciyar rayuwa, musamman idan aka yi amfani da shi. Samar da ilimi mai inganci na ci gaba da zama babban ƙalubale ga al'ummar ƙasar nan. Don haka hukumar kula da ingancin kayayyakin amfani ta ƙasa, wato SON, reshen jihar Kano, ta shirya wannan taron don tattaunawa da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi, musamman masu gudanar da makarantun kuɗi a jihar Kano, kamar yadda ɗaya daga cikin daraktocin wannan hukuma, Kasim Muhammad, ya bayyana.
Wato idan ka ɗauki makarantun na musamman, ba wai na gwamnati ba, akwai makarantu masu zaman kansu wanda suke taimaka gwamnati kuma suna ɗan samun ƙananan riba. To abin da ake so shine duk da abubuwan da suke yi, gwamnati na samun nutsuwa da kuma su mutane na garuruwa da unguwanni. Buƙatar da ake so shine su assasa wannan karantarwar yadda ɗalibai za su fito nagartattu, su wa ƙasa aiki, har su leƙa wata ƙasar da kuma duniya gaba ɗaya.
Shi ma a nasa ɓangaren, jami'in da ke kula da samar da ingantaccen ilimi na ma'aikatar ilimi ta ƙasa, Muhammad Sa'idu, ya yi ƙarin haske game da abin da ake so a cimma a ƙarshen taron.
Wannan taro da aka yi, an yi shi ne a daidai lokacin da ya kamata a yi shi. So ana magana harkar education, kowane lokaci, ba a local community ba, a'a, duk duniya baki ɗaya, ana magana education, kullum canji ake samu, bunƙasa ake samu, ci gaba ake samu. Abin da ake shekaru 10 da suka wuce, in ka je schools ɗinmu, za ga an samu ci gaba da yawa da enrollment, yanayi irin courses da ake, akwai curriculum da aka karo da yawa wanda da babu su, wanda some years back a school babu wayannan. So kullum ci gaba ake samun, karuwa ake da sauransu. So yana abubuwan da ake, in ka duba cewa in ka duba quality assurance, almost all abin da aka tattauna ana an yi magana akan quality assurance.
Talatu Maryam Abba na ɗaya daga cikin malaman da suka halarci taron, ta bayyana wa Muhasa irin alfanun da ke cikin taron.
To, alhamdulillah, wannan abin nan is good, saboda me? Zai sanitizing din education, zai inganta education, zai tantance duk waɗansu abubuwa da ake, waɗansu sun san abin da suke, waɗansu ba su san abin da suke ba. To zai sa ilimi ya inganta, domin ilimi yanzu a arewa yana backward, amma da wannan standard organization suka zo, in suka shiga harkar ilimi, ba da lallai ne yan ministry ne kurin ba, da outside body da suke zuwa suke yi, zai taimaka ya inganta ilimi. Inda ake da matsala, zai ƙoƙari ya bridging a gyaggyara, insha Allah.
Ana fata a ƙarshen taron za a samar da kyakkyawan yanayi da zai taimaka wajen samar da ingantaccen ilimi ga yara. Yasir Adamu, a labaran Muhasa.